Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Halin da ake ciki a yanzu haka a ƙasar Jamhuriyar Nijar dangane da wasu al'amura masu muhimmanci wanda ya kamata a ce mai sauraro, in dai ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, to ka san da waɗannan abubuwan, amma a halin yanzu ba kowa ne ya san da su ba. Wanda ya kamata a ce mai sauraro, in dai ka kasance kana ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, to ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda al'amura da dama suke kasancewa. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shi ne shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar ta Jamhuriyar Nijar dangane da wasu batutuwa masu muhimmanci wanda ya kamata a ce in dai kana ƙasar Jamhuriyar Nijar, to ka san da waɗannan abubuwan. Haka zalika mai sauraro, na san cewa a halin yanzu mutane da yawa suna bayyana cewa shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani shugaba ne wanda zai inganta ƙasar Jamhuriyar Nijar, haka zalika zai gina ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin ba tare da wata gargada ba. Hakan ne sa a halin yanzu mutane da yawa suka bayyana cewa a lokacin da ya kamata a ce mutane su san amfanin shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani, so shi ne a wannan lokaci, domin kuwa wannan lokaci da kuke gani ba ƙaramin ƙoƙari yake ba wajen gina muku titika da wasu al'amura dai waɗanda za su kawo wa ƙasar Jamhuriyar Nijar ci gaba. A yanzu haka mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, na san kana yabawa shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani. Haka zalika na san ka san an samu sauye-sauye tun bayan juyin mulkin da aka yi mulkin soja, sai dai kuma wasu da yawa ba su so aka yi juyin mulkin ba. Amma a halin yanzu mutum in dai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, kawai sai dai ya ce alhamdulillah, domin a koda yaushe godiyar Allah tana da amfani. Hakan ne ya sa mutane da yawa suke bayyana cewa ya kamata a ce a lokacin da ya kamata a ce mutum ya san abu, ya kamata a ce ya sani. A yanzu haka mai sauraro, ga waɗannan cikakkun rahotannin, ka tsaya ka saurara, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka, idan har dai baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakken bidiyon ka kalla.
Idan mun soma da labaranmu dangane da ajandar Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine, kuma shine ministan kuɗi da a halin yanzu yake birnin Washington DC na ƙasar Amurka domin halartar taron bazara na Bankin Duniya da kuma asusun bayar da lamuni na duniya cewa da FMI. Taron da a hali yanzu mahalarta taron da aka gayyato shugabanni daban-daban da kuma ƙwararru na sassa daban-daban domin halartar wannan zaman taron da zai kawo ci gaba da bunƙasar tattalin arziki na ƙasashen Afirka. A yayin wannan zaman taron, Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine ya yi amfani da wannan dama domin halartar tarurruka iri daban-daban da za su kawo ci gaba a wato a cikin wannan ƙasa ta Nijar. A ranar jiya Juma'a, Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine ya jagoranci wani zaman taro da zai kawo wayewa da kuma tattaunawa don wato masu bayar da tallafinsu akan aikin na baraji Kandadji, musamman ma Bankin Duniya. Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine ya jagoranci wannan zaman taron da ya haɗa ministan da ke kula da harkar sufuri a ƙasar Nijar, Kanal Manjo Ahmadu Abdulrahman, da kuma mataimakin shugaban Bankin Duniya cewa da Usman Diagana. A jawabin Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine a gaban mahalarta taron, ya yi amfani da wannan dama domin yin tuni akan mahimmancin wannan aikin na baraji Kandadji, inda ya bayyana cewa ƙasar Nijar, musamman ma shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Janar Abdulrahman Tchiani, tare da mambobin gwamnatin sa suna ƙoƙarin ganin cewa ta yadda za a farfado da ci gaba da gudanar da wannan aikin, wanda ya bayyana cewa nan ba da jimawa ba suna sa ran aikin za a tayar da shi gadan-gadan, kuma suna fatan masu bayar da tallafi, musamman ma Bankin Duniya, za su yi amfani da Damar su domin saka nasu gudunmuwa don ganin cewa wannan aiki ya bunƙasa cikin yadda ya kamata. Daga nashi waje, jakadan wannan aikin na baraji Kandadji kuma ministan sifiri na ƙasar Nijar, Kanal Manjo Ahmadu Abdulrahman, ya bayyana godiyarsa zuwa ga Allah maɗaukacin sarki da ya bashi wannan dama, musamman ma na tabbatar da shi a matsayin jakada wannan aikin na wato baraji Kandadji, inda ya cika kan bayani musamman ma kan inda aka kwana kan shirin farfado da wannan aikin na wato baraji Kandadji, wanda ya bayyana cewa za su saka dukkanin abun da ya kamata ta hanyar masu bayar da tallafi na ganin cewa an gudanar da wannan aikin da zai kawo ci gaba mai dorewa a ci gaban wannan ƙasa ta Nijar, inda ya bayyana cewa nan ba da jimawa ba wannan aikin zai tashi gadan-gadan, kuma dukkanin ayyukan da za a yi na ganin cewa an yi aiwatar da wannan aikin ba tare da kowace irin damuwa ba, musamman ma na kawar da gidaje da ke kusa ga wannan aikin tare da saka tsaro mai kyau na ganin cewa an yi aikin cikin kwanciyar hankali ba tare da kowace irin damuwa ba, da kuma fatan ganin cewa aikin ya gudana cikin yadda yake so akan burin gwamnatin jamhuriya Janar Abdulrahman Tchiani. Yayin da shi ma Usman Diagana, mataimakin shugaban Bankin Duniya, ya bayyana cewa bankin a shirye yake domin ganin cewa bayar da tallafi don kawo ƙarshen wannan aikin, wanda ya bayyana cewa wannan aikin aiki ne wanda ba ƙasar Nijar kawai za ta yi amfani da shi ba. Wannan yasa suke ƙoƙarin ganin cewa za su yi komi, musamman ma akan yadda shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Janar Abdulrahman Tchiani yake ƙoƙarin ganin cewa ya tayar da wannan aikin gadan-gadan. Hakan yasa suke fatan za su yi duk abin da ya kamata domin kawo ƙarshen wannan aikin ta fannin saka dukiyoyinsu da kuma saka ido don ganin cewa an yi gudanar da aiki mai kyau da 'yan ƙasar Nijar su yi amfani da damar da Allah Maɗaukakin Sarki ya hore musu. Yayin da daga bisani Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine tare da tawagar da ke dafa masa baya suka halarci wani zaman taro da ya kumshi wato ci gaban matasa na nahiyar Afirka, irin hanyoyin da ya kamata a bi domin ganin cewa kawo ƙarshen zaman kashe wando da matasan Afirka ke fuskanta, na irin yadda za a samar musu da aikin yi domin dogaro da kai. Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine a nan ma bai ƙasa a gwiwa ba, inda ya cika kan bayani kan manufofi na alkhairi na gwamnatin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Janar Abdulrahman Tchiani, wanda ya bayyana cewa gwamnatinsa tana ƙoƙarin ganin cewa ta yi komi domin samarwa matasa aiki, musamman ma aikin wato hannu, da kuma tura su a cikin ƙasashe daban-daban domin koyon ilimi, musamman ma ilimi na wato ma'adinai da kuma abin da ya shafi man fetur. Firaminista ya ce gwamnatin shugaban ƙasa Janar Abdulrahman Tchiani na ƙoƙari ka'in da na'in, dare da rana, na ganin cewa ta yi komi don kawo ƙarshen zaman kashe wando da matasa na ƙasar Nijar ke fuskanta. Daga ƙarshe kuma Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya gudanar da wata ganawa ta musamman da ministan da ke kula da harkar kuɗi na ƙasar Jamus, inda suka tattauna kan alaƙar da ke tsakanin ƙasar Jamus da ƙasar Nijar, musamman ma batutuwan juna tsakanin ƙasashen guda biyu su ne suka mamaye wannan ganawar. Daga nasu waje, ƙwararru kan sha'anin wato kariya da ke aiki a babbar asibiti ta nan babban birnin Yamai cewa da Hopital National, a ranar yau ina ne suka gudanar da wani zaman taro na ƙarawa juna sani game da masu gudanar da ɗori na gargajiya kan kowanne ya.
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin, na san cewa ka ji yadda wasu al'amura suke faruwa a ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Hakan ne ya sa mutane da yawa suka ga irin ci gaban da shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani yake kawo ƙasar jamhuriyar Nijar. Hakan ne ya sa mutane da yawa suke ganin cewa ya kamata a ce an ƙara yaba wa shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani. Haka zalika an ba shi ƙwarin gwiwa wanda zai ci gaba da gudanar da mulkinsa a halin yanzu. Domin duk wanda ya ba wa shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani ƙwarin gwiwa dangane da abubuwan da yake gabatarwa a ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin, to tabbas yadda yake gudanar da ayyukan zai ƙara ninkawa ne, kuma ka ga cewa ayyukan za su daɗu. A yanzu haka mai sauraro, na san cewa dole a matsayinka na ɗan ƙasar jamhuriyar Nijar za ka bayyana mana irin ayyukan da shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani ya gudanar a ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Domin a halin yanzu an bayyana cewa ayyukan da ya gabatar wasu da yawa ba za su ƙirgu ba, domin a halin yanzu ƙirga su ma ba wani ƙaramin matsala ba ce ba. Amma dai ya kamata a ce mai sauraro ka ci gaba da godewa shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani bisa irin namijin ƙoƙarin da ya yi wajen gina ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin. A yanzu haka na san cewa dole ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da waɗannan labaran da ka saurara a halin yanzu. Mu da yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka Ka dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.